Shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya INEC, Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana haka a yayin taron masu ruwa da tsaki kan duba tasiri da illar fitar da maƙudan kuɗaɗe da 'yan siyasa a ƙasar ke yi, tare da ƙari kan cewa ba za a lamincewa duk wani ɗan siyasa da ke barazanar sayan imanin al'umma da kuɗi ba a babban zaɓen ƙasar da ke tafe.
Muna da kwamiti wanda ya haɗa jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya da kuma su waɗannan ma'aikatu da suke da ruwa da tsaki game da harkar kuɗi a zaɓe. Sau ka za mu sake zama da su, sai mu duba me kuma za mu yi nan gaba. Amma babban abin da muka cimma a wannan zama shine dukkanmu baki ya zo ɗaya akan cewa za mu ɗauki mataki akan magance amfani da ƙazamin kuɗi wajen gurɓata harkar zaɓe a Najeriya, musamman sayan kuri'u da wasu suke yi ranar zaɓe a rumfunan zaɓe. Wannan bai kamata ba.
Kazalika, hukumar watsa labarai ta NBC a Najeriya ta ja kunnen duk kafofin yaɗa labarai kan su yi taka tsantsan wajen yaɗa manufan 'yan takarkaru ko jam'iyyu da kuma karɓan kuɗi daga gare su. La'akari da cewa tsarin zaɓe na zuwa da kashe kuɗaɗe masu yawa, da haka su ajiye shaida kan duk wata hada-hada da ta kasance a tsakani, a cewar shugaban hukumar, Malam Balarabe Shehu Ilela.
Kafafen yaɗa labarai ba su bari an yi amfani da su wajen yin amfani da ƙazamin kuɗi ta tallace-tallace ko kuma wasu abubuwa makamancin haka ba. Dole ne duk kafafen yaɗa labarai su tabbatar cewa an ba da talla a ta hanyar banki. Muddin zaka ba da kuɗi, akwai masu kashe biliyan wajen tallace-tallace. To idan an kai kuɗi a ƙasa, ba za mu iya ganewa ba, amma idan an sa a banki ne za a iya ganewa. Kuma doka ne mai tsanani idan talabijin ko rediyo ya bari ya karɓi kuɗi aka yi amfani shi wajen yin talla. Kowane gidan talabijin ko rediyo ya ajiye littafi wanda zai riƙa rubuta wa ya kawo talle, nawa aka biya tallan nan, ina ne source ɗin kuɗin, cash ne ko kuma check ne ko transfer aka yi. To duk muna son ajiye waɗannan littattafai ɗin. A jami'an hukumar NBC za su duka zagawa suna duba wannan littattafai, idan ba ajiye ba shi ma laifi ne.
A nashi ɓangaren, shugaban ƙungiyar gamayyar jam'iyyun siyasa a Najeriya, Injiniya Yabagi Sani, ya kalubalanci jami'an tsaro da su yi aiki bisa jajircewa da kuma kishin ƙasa, domin yin hakan zai